Sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewar an kaddamar da bincike akan abin da ya haddasa mummunan haɗarin jiragen ƙasa biyu a India. Ministan tsaron China ya zargi abin da ya kira yaƙin cacar baka da haddasa karuwar zaman ɗarɗar a yankin tekun Fasha. A Najeriya, wasu 'yan bindiga sun kai hari wasu ƙauyukan jihar Zamfara inda suka kashe mutane tare da sace 'yan mata fiye da 30 a ƙaramar hukumar Maradun.
Sun tafi mana da yara mata sun 30. Za su yi sassabe sun ka dawo a guje don sun ga wata yarinya daga ST Kallabi. Kuma sun ba da sanarwar cewa bana in muna son mai noma da gera tun da bakin kwanan nono har abin da ya kai kaya. To sai mun zanna mun sulhu da su.
A jamhuriyar Nijar, wasu matasa a tsibirin Gobir da ke jihar Katsinar Maraɗi ne suka koka da rashin biyan su diyya tsawon shekaru bayan shan wani gurɓataccen ruwan da ya haddasa musu na ƙasa.
Duba mu ma a sama mu namu haƙi, inda muna ɗaya daga cikin wanda ma suka fara shiga cikin wannan lalura. Muna jin neman taimakon Allah da na wannan shugaba mai adalci ya sa hannu a hiddo mu haƙoƙinmu, mu same su domin mu biya buƙatunmu na rayuwa.
Akwai filin taɓa kiɗi taɓa karatu duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Suna na Aisha Sharif Baffa. An ƙaddamar da wasu bincike biyu mabambanta akan abin da ya haddasa mummunan haɗarin jiragen ƙasa biyu a jihar Odisha da ke gabashin Indiya a ranar Juma'a. Wani jirgin fasinja ne kauce daga kan hanyar sa inda ya koma ɗaya hanyar, abin da ya janyo suka yi taho gama da ɗaya jirgin. Rahotanni sun ce akalla mutum 288 sun rasa ransu a haɗarin jiragen. Ministan da ke kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa na ƙasar, Ashwini Vaishnaw, ya ce ya zama wajibi a yi bincike domin a gano abin da ya haddasa saukar jirage, wato jirgin, daga kan hanyarsa. Ya ce za a gano matsalar ta na'ura ce ko kuma sakaci ne na ɗan adam. Shi ma Prime Minister India Narendra Modi ya bayyana cewa
मेरे पास शब्द नहीं है इस वेदना को प्रकट करने के लिए।
Ya ce bani da kalmar da zan yi amfani da ita wajen jajanta wa mutane wannan raɗaɗin abin da ya afku. Amma ina roƙon Allah akan ya ƙara mana juriya akan wannan abu. Ministan tsaron China ya zargi abin da ya kira yaƙin cacar baka da haddasa ƙaruwar zaman ɗarɗar a yankin tekun Fasha. Da yake magana a wajen wani taron da ake akan tsaro a Singapore, Janar Li Shangfu ya zargi wasu ƙasashe da bai bayyana sunayensu ba da gasar samar da makamai ga wasu ƙasashen, abin da ake rura wutar rikici da kuma katsalandan a cikin harkokin gidan wasu ƙasashen. Kazalika ya yi watsi da ikirarin da takwaransa na Amurka Lloyd Austin ya yi cewa China ta nuna halin ko in kula akan yadda ya kamata sojojinta su riƙa tafiyar da harkokin tsaro. Rasha ta kaddamar da wasu hare-hare ta sama a Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine, da kuma wasu birane a arewa da gabashin ƙasar a yau. Akalla mutum 20 sun jikkata bayan da harin ya faɗa akan wani ginin da jama'a ke ciki a birnin Dnipro da ke kudancin ƙasar. Ana fargabar mutane da dama sun makale a cikin baraguzan ginin. Wani babban jami'in soja a Ukraine, Serhiy Popko, ya ce an kakkaɓo duk abubuwan da aka harbo birnin Kiev ƙasa. Mazauna wuraren dai sun hango fashewar abubuwa a sararin samaniyar birnin a daren jiya. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Uganda Yoweri Museveni ya ce an kashe sojoji 54 a wani hari da mayaƙan Alshabab suka kai a watan da ya gabata. Ya ce wannan babban rashi ne da aka yi a wani hari guda da aka kai wa tawagar sojojin ƙasarsa da ke aiki da sojojin haɗaka na ƙungiyar tarayyar Afirka a Somaliya. Mayakan Alshabab ɗin dai sun afkawa sansanin sojojin ne, abin da ya janyo suka kashe da dama daga cikinsu.
Last week, the president would only say that Ugandan troops had been.
Wakilin BBC ya ce ko a makon da ya wuce shugaban ƙasar ya ce sojojin Uganda makamai ne kawai suke da shi, amma ba su aikin da ya kamata. Ana ci gaba da rikici a Senegal, inda kawo yanzu aka kashe mutane 15 a zanga-zangar da ake bayan yankewa jagoran adawar ƙasar Usmanu Sonko hukunci a ranar Alhamis. Tarzomar ta ɓarke tsakanin magoya bayan jagoran 'yan adawar da kuma 'yan sanda bayan hukuncin kotun. A ranar Juma'a zanga-zangar da ake ta faɗaɗa duk da jami'an tsaron da aka girke. Akwai rahotannin da ke cewa ana fasa shaguna da cinnawa gine-gine wuta a Dakar, babban birnin ƙasar, da kuma wasu biranen ƙasar. Tun da farko an tuhumi Usmanu Sonko da aikata fyaɗe. Daga bisani kuma aka yanke masa hukuncin zaman gidan yari na shekara 2 saboda yaudarar yara 'yan mata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To Madalla, yanzu kuma sai rahoton nan da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga India, inda aka ƙaddamar da bincike biyu mabambanta domin gano musabbabin haɗarin jiragen ƙasan da ya auku a jihar Odisha ta ƙasar a ranar Juma'a. Wasu jirage biyu ne dai suka taho mu gama bayan ɗaya daga cikinsu ya kauce hanya, lamarin da ya haddasa mutuwar mutane sama da 288. Ƙaryar rahoton da Salo Adamu Usman ya haɗa mana.
Ministan sufurin jiragen ƙasa na India Ashwini Vaishnaw ya ce a yanzu za a iya ganowa ko ɗaukewar na'ura ce ko laifin ɗan adam ko kuma wata matsala ce ta daban za a ɗaura wa alhakin faruwar wannan haɗarin. Prime Ministan India kuwa Narendra Modi ya sha alwashin duk wanda aka kama da laifi a wannan haɗarin zai ɗanɗana kuɗarsa. Modi ya kuma bayyana kaɗuwa kan wannan ibtila'i.
मेरे पास शब्द नहीं है इस वेदना को प्रकट करने के लिए।
Modi kenan ke cewa bani da kalaman lalama ko jaje da za su iya kawar da ciwo da raɗaɗin da mutane ke ji. Amma ina neman Ubangiji mai sama ya sanyaya zukatanmu domin mu samu sauƙin wannan raɗaɗin. Kuma ina da tabbacin akwai darasi a wannan lamarin domin za mu ɗauki matakan tabbatar da kare fasinjoji nan gaba.
और जितना नागरिकों की रक्षा को प्राथमिकता देते हुए आगे बढ़ाएंगे।
Wani da ya tsallake rijiya da baya yayin haɗarin, Anubar Das, ya faɗa wa BBC cewa ya taki sa'a saboda ya fita babu ko ƙwarzane a jikinsa. Akalla dai mutane 288 ne suka mutu a haɗarin ya zuwa yanzu, a yayin da ake ci gaba da zaƙulo gawarwaki. Rabon Indiya da ta ga irin wannan mummunan haɗarin jirgin ƙasa tun a shekarar 1981, a lokacin da mutum 800 suka rasu a wani haɗarin jirgin ƙasa.
A gaida Salo Adamu Usman da rahoton da ya haɗa mana. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai Najeriya, inda wasu 'yan bindiga suka kai hari wasu ƙauyukan jihar Zamfara, inda suka kashe mutane da dama tare da sace 'yan mata fiye da 30 a ƙaramar hukumar Maradun. Maharan sun afka ne ƙauyukan Sankida da Jambako a ranar Asabar da rana, kuma sun kashe mutum sama da 20 a Sankida tare da jikkata wasu, kamar yadda wani mazaunin yankin ya yi wa Umar Mika'il ƙarin bayani.
Ko da muka tashi dai an waye gari lafiya, an samu ruwa, al'umma ma suna fita daji domin ci gaba da aikin gona. To kwatsam sai ga sanarwa ta zo daga ɗayan ƙauyen garinmu wanda ake kira Sake, wanda to nan ne barayi suka zo. Da suka shiga ƙauyen Sake ɗin, daga cikin 'yan sa kai Civilian JTF, sai suka kira waya, suka kira mutanen Jan Bako cewa da Allah a kawo musu ɗauki ga abin da yake faruwa a garin. To mutanen mu 'yan sa kai da wasu al'ummar gari suka ɗauki makamai aka tunkari garin. To ko da aka je akwai duci kafin ka shiga garin. To ashe barayin su sun yi kwanton ɓauna da dutse. Bayan mutanen mu sun wuce kawai sai suka buɗe musu wuta. Yanzu dai haka da nake gaya ma, yau an yi jana'izar mutum 22 a nan garin Jambako. Eh, to jami'an tsaro an kira su gaskiya, an kira su ɗaya, biyu, uku, aka ce musu ga abin da ke faruwa, suka ce to gaskiya ba za su samu damar zuwa ba a daidai lokacin, saboda akwai wata mota ta su ta yaƙi mai kurkunu ba ta nan. Hilux kawai suke da ita a yanzu. Ƙarshe su ma jami'an tsaron sun yi ƙoƙari domin sun bi bayan dan da suka dawo ba sun dawo da babur biyu na barayi. To mutanen da suka jikita gaskiya suna da dama. Wasu an halbe su, wasu an sassare su. Jan Bako babu wani jami'an tsaro guda ko ɗan sanda ko soja wanda adda permanent place wanda yake zama domin ba da kariya ga al'umma wurin nan. Wurin sake yake.
To shi ma wani mazaunin yankin ya yi wa Awal Ahmad Janyau ƙarin bayani akan 'yan matan da aka ɗauka a ƙauyen Gora yayin da suka tafi yin itace a dajin Ɗagera.
Eh, abin da ke faruwa, yaran mu ne ke zuwa ya ce kowane lokaci can Ɗagera. To suna mana barazana, last ma sun kashe mana mutum uku, kuma sun da mutum uku, kuma sun ji mutum biyu rauni. Haka ta faru. Don sun tafi mana da yaro, yara mata sun yi 30. Kuma sun ba da sanarwar cewa bana in muna son mu yi noma da gera tun da bakin kwanan nono har abin da ya kai kaya. To sai mun zanna mun sulhu da su. To sulhun dan mun ta sulhu ba mu san ma har iyaka ta ba. Ko an yi kuma sai su tayar. To shi ne abin ma mun rasa inda za mu fito mai.
Yaushe aka ɗauki 'yan matan?
Asabar wajajen ƙarfe 10 zuwa 11 na rana. Za su yi sassabe sun ka dawo a wuri don sun ga wata yarinya daga SK Kallabi.
To akwai jami'an tsaro wurin yanzu kila da suka yi je farauta su?
Eh, to gaskiya babu wanda ya je farautar su. Amma dai wancan da ya faru gaskiya sun je sun yi farautar su, sai dai ba su same su ba.
Wani mazaunin yankin Maradun a jihar Zamfara kenan. To rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Zamfara ta tabbatar da BBC cewa an kai wannan harin, amma ta ce ba ta da ƙarin bayani a kansa tukunna. To har yanzu dai muna Najeriya, inda wasu ƙungiyoyin fararen hula suka fara mayar wa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar wato NLC martani akan barazanar da take na tsunduma yajin aikin gama gari Muddin gwamnati bata jingine matakin janye tallafin mai ba. Ƙungiyar kwadagon ta sha alwashin tsunduma yajin aiki a ranar Laraba mai zuwa domin a dawo da janye tallafin mai, wanda ta ce ya ƙara jefa 'yan Najeriya cikin wahala sakamakon tsadar man fetur da kuma matakin ya haifar. Sai dai kuma shugaban ƙungiyar PMDI mai rajin kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya, Comrade Abubakar Abdulsalam, ya ce suna goyon bayan janye tallafin tare da sukar ƙungiyar kwadagon, yana mai cewa yajin aikin ne zai ƙara jefa 'yan Najeriya cikin wahala.
A martani da muke ga ƙungiyar kwadago shine ita kanta ba ta ma ƙasa adalci ba, ba ta ma al'ummar Najeriya adalci ba, domin saboda tunaninmu shine duk abin da wata ƙungiya da take fafutukan ganin ci gabar ƙasa, duk kuma wata manufofi da gwamnatin tarayya za ta ɗauko ko ta jiha ce, in har wanda zai kai ga cimma abin da ake buƙata ne a ƙasa, to shine ta goyi bayanta. Idan mu wasu mutane suka samu rashin fahimta da manufar gwamnati, muna ga ƙoƙari ya kamata su yi masu ilimantar da mutane na fahimtar yadda abu yake tafiya. To saboda haka maganar wannan tallafi da ake magana da gwamnatin tarayya ta daɗe take bayarwa na maganar man nan bai amfani mutanen da ake ba da wannan tallafin dalilin su ba, yana amfana wayansu masu hannu da shuni ne zuwa wayansu masu gine-ginen gidajen mai a cikin ƙasa daban-daban. Idan mutum ya ɗauko mai daga kashi 10, bai fiye zai sauke kashi 2 ko 3 a gidan mansa ba, sauran zai karkatar da su ne zuwa ƙasashen makwabta, wanda su kuma ƙasashen makwabta su siya daga hannunsu, kasancewa zai je musu da sauƙi fiye da yadda suke samun man a ƙasarsu. To saboda haka sai muka ga cewar alfanu da wannan take da shi ga talakan ƙasa ragegge ne idan aka yi la'akari da kuma irin amfani da kuɗin da ake bayarwa a tallafin nan aka daina ba da su, kuma za a yi amfani da shi a wani ɓangare daban da zai taimaka ma talakawan Najeriya.
Comrade, amma ƙungiyar kwadagon nan tana da awar an ƙara jefa 'yan Najeriya ne fa cikin wahala. Ganin gashi farashin litan mai ta kusan taɓo 600.
Ba tausayin 'yan Najeriya wannan ƙungiya take ji ba, kila su tausayin kansu suke ji, domin saboda muna zargin suna cikin wayanda suke amfana daga cikin irin wannan tallafi da ake bayarwa.
Amma idan ka ce suna amfana, me zai sa har su jazare da gwamnati suna barazanar yajin aiki?
Za su shiga yajin aiki ne domin saboda a dawo da kuɗin a ci gaba da bayarwa, domin saboda suna amfana. Idan tausayin talakawa suke ji, Malam Awal, kwanakin baya sanin kowa ne an yi yajin aiki, malamin jami'o'in ƙasar nan sun yi yajin aiki sama da wata 8, wadda sun ƙungiyar kwadago ba su fito ƙasar nan sun ce za su yi yajin aiki domin saboda me yasa gwamnatin shugaba Buhari ta gagara ɗaukar mataki na daidaita su ko kuma su da wannan malamin jami'o'i ba. Saboda haka akwai wasu abubuwa da dama da suke faruwa ƙasar nan wanda ya kamata mu ji ƙungiyar kwadago ta tashi ta yi kirarin cewa za ta yi sa'in sa da gwamnatin tarayya ko kuma za ta fito kan titunan Najeriya ta nuna rashin amincewa, ba su yi irin wannan abubuwan ba. Ai yajin aikin da za ta shiga ma shine zai kara kawo kuma wani azaba da kuma wani wahala ma 'yan Najeriya. Kalilan ne daga yaji da zaka ga ko kuma wani zanga-zanga da ake a ƙasar nan wanda saboda Allah ne don kishin ƙasa.
Ƙungiyar kwadagon nan tana cewa ya kamata 'yan Najeriya ne su fara gani a ƙasa na ɗaukar wato matakan rage raɗaɗin tasirin janye tallafin nan. Kana ganin ba abin da ya kamata a yi ba kenan don talaka ya samu sauƙi?
A shi sha'anin tafiyar da gwamnatin kasa ko kuma duk wata kasa da kaji a duniya ba ta ci gaba cikin sauƙi, kamar yadda bature ne yake ce "Nothing good comes easy." Saboda haka ba wani abu mai sauƙi da yake zuwa cikin sauƙi. Duk wani abu wanda ake fama a gyara shi, balle kuma kasa irin Najeriya wadda ta daɗe a cikin wani hali na rashawa na babakere na wanda shugabanni suka daɗe suke yi, komai a kasa ya tabarbare. To saboda haka a yi maganan cewar wai za a samu yadda ake so a wajen gyara, dole ba za a same shi cikin sauƙi ba. Saboda haka duk wani mataki da za a ɗauka yanzu, in dai zai kawo mana sauƙi nan gaba, to muna fatan muna kuma maraba da irin wannan mataki. Duk wani hali da za a shiga za a ci insha Allah inda rai da lafiya.
Comrade Abubakar Abdulsalam na ƙungiyar PMDI mai fafatukar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya kenan. To a shirin na hantsi za ku je da al'ummar jamhuriyar Benin ke kokawa da tashin farashin man fetur ɗin sakamakon janye tallafin mai a Najeriya. Sai ku kasance da mu da misalin ƙarfe 7:30 na safe agogon Najeriya da Nijar. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda bayan shafa kusan shekaru 30 da wasu matasa a tsibirin Gobir da ke jihar Katsinar Maradi a jamhuriyar ta Nijar suka sha wani gurɓataccen ruwan da ya haddasa musu na ƙasa, har yanzu wasu da dama na jiran a biya su diya kamar yadda aka biya wasu daga cikinsu. Yanzu haka da iyaye da dangin waɗanda abin ya shafa na kira ga shugaban ƙasar Bazoum Muhammad da ya taimaka su samu kuɗin su na diya. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari dai na shan gurɓataccen ruwa ya shafi ɗaruruwan yara maza da mata 'yan garin na tsibirin Gobir. Muhammad Salisu Isufu shine sarkin yara guragu da suka sha nan gurɓataccen ruwa a shekarun baya a garin na tsibirin Gobir. Ya muni ƙarin bayani game da yanayin da ake ciki.
Tun lokacin da muka sha wannan ruwa, lalle mun shigar da ƙara shekara 21 da samun matsalar mu kusan shekara 32. Mun shigar da ƙara 2009, Allah ya sa muka samu Ta zo ƙarshe, amma ta zo ƙarshen ba ta zo ƙarshe ba, tunda an ba mu ɗan abun da aka ba mu ba a yi da ba mu saura ba. Mutum 270 ne aka aza dosiye ɗinsu, wancan tsohon dosiye, amma an da aka ba kuɗin nan ba bai wuce 150 ba.
To kamar an ga sabi da aka aje sabbin takardu na neman musu haƙƙi sun kai su nawa?
Sun kai wajen 450 wanda an ka aza sabon shari'a.
To kamar kai da aka yi tsohuwar shari'a, kana daga cikin wanda suka samu?
Eh, ni tsohon shari'a ina daga cikin waɗanda suka samu sosai.
Nawa ka samu?
Eh, na samu miliyan 600 da 500 da wasu 'yan kai na sefa.
Daga nashi ɓangare, Binyamin Usani na ɗaya daga cikin yaran tsibiri da suka shigar da sabon koke na neman diyya.
Tun lokacin dai da aka kammala rashin shari'a ta wancan, domin ma da yake muna daga ciki wannan lalura, daga baya aka gayyato mu muka ce mu ma muna da buƙata a duba mu ma a sama mu namu haƙƙi, tunda muna ɗaya daga cikin wanda ma suka fara shiga cikin wannan lalura. Gashi dai har yanzu muna ta jira shiru-shiru, ba mu san ga wadda muke ba.
Kamar shekara nawa kenan?
An samu kusan kamar shekara 2, 3. Yanzu jiran da muke yi, muna jin neman taimakon Allah da na wannan shugaba mai adalci, shugaba Bazoum, ya taimaka ya sa hannu, Allah ya taimake mu a hiddo mu haƙoƙinmu, a taimaka mu mu same su domin mu biya buƙatunmu na rayuwa.
Kamar ka yanzu wannan ruwa da ka sha, wani irin ciwo suka saka maka yanzu ga jikinka?
Sun naka samun rayuwa fiye da yadda ba a zato, tun da duk sun caccanza mani yanayi. Ga shi duk in ka kalli fuskokinmu, ga mu da fuskoki, amma sai ka ce wasu manyan mutane, kuma mu kuma alhali ba haka ba. Muna dai ta rayuwa ne cikin mutane, ba dai yadda kingin al'umma suke ba.
Yara sama da 5,000 ne aka kisasa cewa sun sha wannan ruwa gurɓatacce a garin na tsibirin Gobir. Wannan lamari na shan gurɓataccen ruwa ya waƙa ne shekaru kusan 30 da suka gabata, da kuma har yanzu wasu daga cikinsu ba su samu ko kwabo ba na kuɗin diyya. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Katsinan Maraɗi a jamhuriyar Nijar.
To yanzu haka ƙarfe 7 ne saura kusan minti 13 a jamhuriyar ta Nijar, haka lokacin yake a Najeriya da Kamaru da Chadi. Shi da saura minti 13 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar an kaddamar da bincike akan abin da ya haddasa mummunan hadarin jiragen ƙasa biyu a Indiya. To madalla, yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Badriya Tijjani Kalarawi.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To masu sauraro, barkanmu da sake zagayowa cikin wani filin na taɓa kiɗi taɓa karatu. Kuma a yau ina tare da abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi. Kakangi, barka da zuwa filin.
Badariya, barka da warhaka.
To, wani labari kake ɗauke da shi? Naga sai dariya kake.
A gara da yake fara saboda na ga kin fi ni murmushi tun kafin a shigo studio, na ga kina ta dariya, to ban san wani labari kika kunso ba.
To, wannan labarin wato jaridar Arab News ce ta wallafa, kuma na ga mu ma nan BBC mun yi labarin. Wato ranar Alhamis ne aka yi wani biki na kece raini tsakanin masarautar Saudiya da kuma ta Jordan.
To.
To, aure ne dai aka yi tsakanin Rajuwa, wadda an ƙi faɗa sunan wane ne mahaifinta, ko daga iyalan da suke da alaƙa ta ƙud da ƙud da masarautar ita Rajuwa ta fito, inda kuma ta auri Yarima mai jiran gado na masarautar Jordan, wato Yarima Hussein bin Abdullah na biyu.
Kwarai da gaske na ga ko wannan labarin ana ta ɗaukan shi.
To abin Kwarai da gaske, abin da ya ɗauki hankali shine ka san bisa al'ada a ƙasar Saudiya, ko in ce a ƙasashen waɗansu Larabawa musulmai, zaka ga idan gurin ɗaurin aure amarya ba ta zuwa.
Ba ta zuwa tabbas.
Yawwa, kuma kaga mu ma ai kamar nan haka ne, in aka yi aure ranar ɗaurin aure mu dai muna zaune a gida muna jira.
Eh. Yawwa, angwaye suke zuwa aje a ɗaura aure.
To su Yawwa, to wannan ana ɗaura aure sai suka kwashi amaryarsu sai suka ƙara gaba.
To.
Saboda akwai wata dabdala da aka shirya a haɗaɗɗiyar daular Larabawa.
Eh, can kenan za su je a can a cashe.
Yawwa, to dai ana zuwa dai Haruna, kawai amarya sai ta kawai buɗe kanta.
Ba kamar yadda aka saba ba irin a ɗan rufe ɗin nan, eh.
Kawai. A musamman a Saudiya a rufe kai ga su niƙab, a'a ba haka ba ne ba. Wata riga ta saka da wato kamfanin nan na kayan ƙawa yake yi mai suna Dolce and Gabbana.
Eh. Mm.
So irin rigar ta saka ga kanta a buɗe ta kuma kawo
Sabon salo, abin da Hausawa ke cewa sabon salo kiran sallah da usur, abin da ba a saba gani ba.
wasu yau abin da ba a saba gani ba a ce wannan daga Saudiya aka ɗauko ta aka yi irin wannan bikin a buɗe a bainar jama'a.
Eh. Mm.
To dai haka ta fito dai ta saka wani kambi da aka yi shi da ɗanyen lu'u-lu'u wanda aka yi kiyasin cewa shi kambin nan kaɗai kuɗin shi ya kai sama da dala miliyan 2.
Taɓɗijan.
Ba wani babba ba ne ba, ai kana gani dai a jikin hotunan da suke nan kuma da hotunan da kuma kuka wallafa a shafinmu.
Eh, eh, tabbas. Ƙwarai da gaske. Abin da ya fi ɗaukar min hankali dama da na ga labarin shine wannan hotunan daga ta kaman ga ta zaune, ga ko limami ne nan mai ɗaura aure, ga ango a gefe.
A'a. Ga mahaifin shi, ga mahaifiyar shi, ga matan baban shi.
Eh. Eh, ƙwarai da gaske. To abin akwai ban mamaki gaskiya.
Ai bayan an gama wancan ne na Saudiya, wannan aure aka yi sai aka yi mishi na rijista ne wannan.
To, eh.
Eh, an yi rijista auren kenan a hukumance.
Sannan kuma ga kuma manyan baƙin da suka hallara wurin.
Wato wani abu da ya ƙara fitowa a kan wannan biki shine irin alaƙa yadda take ƙara yauƙaƙa tsakanin ƙasashen Laraba da kuma ƙasashen yammacin duniya.
Mm.
Saboda dai kaga dai a wannan wuri dai matar shugabar Amurka Jill Biden ta zo inda ta sanya wata riga ita ma wata mai walwali an mata ado da bula.
Mm, tana wurin ƙwarai. Eh.
Ita ma sannan kuma yarima mai jiran gadon masarautar Birtaniya Williams da kuma matarsa Catherine su ma sun zo.
Da matarsa. Eh. To kin san ko ai biki ya kai biki.
Sannan tun daga sarakuna da kuma masarautun da suke Netherlands da su Denmark da Japan ne da Tokyo ne kai daga sassa daban-daban na duniya an je wannan biki.
Dija turƙashi.
To abin da mutane suke tambaya shine za ta sake komawa Saudiya ko kuma ta tafi kenan?
Mm. A to ba za ta je gida ba? Ai wata rana za ta je ganin gida.
To ni da ban to ni dai ban sani ba, ina ganin sai an manta amma dai da ta buɗe kan nan wankan haihu wankan jego a nan za ta zauna ta wankan jegon ta.
Ko za ta je wanka. Eh, eh.
To wannan labarin kenan. Haruna, wani labarin kake tafi da shi kai kuma?
To Badar, bari ni kuma in garzaya da mu can ƙasar China. Shi kuma wani abu ne daban in gaya miki. Wato kin san dai kamar yadda a nan za ki ga ana ruwa dai haka da sauransu, misali ace an yi, yauwa.
Ruwa da ƙanƙara.
To a can kuma ai in gaya miki a wani yanki da ake ce ma Liaoning ne da ke can China.
Mm. To
To aka ba da rahoton su kuma ruwan tsutsa ake musu.
inna lillahi.
Na ga kin yamutsa fuska.
Tsutsa dai.
Tsutsa, ai ga hoto, kin ma ga hoton nan. Yanzu ki diba yanda tsutsa ta yi caɓa-caɓa a kan wannan motar.
Kai ka kai ka kai.
To ni dai ban san ma ya ake abun nan ba, yanda ake al'amuran.
Amma amma Haruna, ai suna cin tsutsa su kwashe su cinye a ba su.
Mm. To, to ai ƙila ba kowacce iri suke ci ba. To a ƙarshe ma dai hukumomi ne suka dinga gargaɗin mutane a yankunan da cewa su gaggauta samun wurin fakewa, sannan kuma a rufe tagogi da duk wata hanya dai da tsutsar za ta iya shiga cikin gidajensu.
Mhm.
Kin gani yanzu misali hotunan da aka yaɗa wadda jaridar News ta China.
Kai dai ga su nan to ruwa aka yi da to ruwa aka yi daga sama ko yaya?
Ambaliyar ruwa ne aka samu. So ana cewa wannan ambaliyar ruwa da iska ɗin shi ya kwaso waɗannan tsutsotsin, shine nan ga su nan.
To
To yanzu mutane dai ma suna ta ka dai samu dai ka kare kanka, wasu kuma da lema, wasu kuma ba dai za ka fita dai lafiya ƙalau irin haka nan.
amma dai Haruna,
To amma irin wannan ni yanzu yanda nake ganin wannan ke Badariya.
to ai ni ma abin da nake
Ai ni sai dai in haƙura da fita.
Wallahi ai ina kyautata zaton ni babu inda zan je sai bayan mako 2. Allah zan zauna a gida sai na tabbatar babu komai.
To amma kin san irin waɗannan irin waɗannan tsutsotsin fa sai ki ga su da naci. Duk ɗan wani ɗan ƙaramin abun nan ko ta tsagin window ne za su iya shigo ta taga.
Mm. Fulawa za mu samu duk mu mammanne gidanmu.
Ko hoton ma kake kallo ma babu daɗin gani.
Ni duk tsigar jikina ma tashi take.
Eh, to mu je, wane labari kike da shi kuma gaba?
Wannan labarin wani kare ne da ya bajinta. Shi ne karen da ya fi kowane kare daɗewa a duniya domin shekarar shi 30 a duniya.
Oh, to ko wancan da aka yi ma biki kwanaki?
Kobe.
Shi.
Shi ne. To shi dai Kobe shekarar shi 30 a duniya.
Mm.
Kuma shi karen ko ɗan asalin ƙasar Portugal ne.
Mm. To.
Kuma ya shiga kundin tarihi na Guinness World Record.
Mm.
Wanda kuma shi wannan kare ya fito ne daga dangin karnukan da ake kira Rafeiro do Jaranda.
Eh, ai gashi nan. Gashi nan na ga sunan, kin ga irin na 'yan Portugal ne ko Alejandro ne ko mene?
A'a, Rafeiro de Alejandro.
To.
Yawwa.
Kuma su waɗannan nau'in karnukan, wato Haruna, a bisa al'ada ko kuma a ce a tarihi, ba sa wuce shekara 12 zuwa 14 a duniya.
Ikon Allah.
To amma shi Kobe dai sai ya ruɓanya shekarunsa har sau biyu, har da alakoro.
Shi Allah ya mai tsawon rai. To. Ah, lallai.
Saboda bayan kaga shi akwai wanda ya taɓa yin shekaru, wani wanda ake kira da suna Blue Dan, shi ɗan ƙasar Australia ne. Shi wannan kare dai a tunanin da ake yi ya fi kowane daɗewa a duniya, wanda kuma ya mutu ne tun a shekarar 1939. To amma kuma a lokacin shi yana da shekara 29 a duniya. So kaga shi Kobe ya riga ya ba da alakoran shekara guda. To kafin Kobe ya samu shiga wannan Guinness World Record, an baiwa wani karen kambu da daban wanda shi ma aka ce ya daɗe a duniya, ana kiran shi da Skype Chihuahua, wanda shi ɗan ƙasar China.
Wai. Yawwa, daga jin suna ka san daga can ya fito. Kin gani?
To sai wani labarin, Haruna.
To a Badar sake mai da mu can dai wuraren China China ɗin, amma yanzu Rasha za mu je inda ake fama da mamayan Ukraine.
To. Ukraine.
To amma wannan ba batun mamayan Ukraine ba ne.
To.
To abin da ya faru, wata mata ce a Rasha za ta yi balaguro.
Mhm. To.
So sai ta ɗauko kyanwarta. To amma ba wai ɗaukan kyanwa da kika sani kamar na yadda dai ake yi na fi sabilillahi ba.
Da ita za ta yi dai tafiya kenan.
Eh, da magen za ta tafiya.
A'a to. Na ji ana fi sabilillahi.
To amma ita magen sai aka yi mata ƙunzugu, aka yi mata dai, aka sa mata kayan da kika san jariri haka. Kamar wata jaririya.
Inna lillahi.
To ashe ta ƙuƙƙunso abubuwa da yawa a cikin jikin magen. So shi kenan ta lulluɓo magen nan, amma abin da ya fara jawo hankalin jami'ai shine sai suka ga ana tura abu a cikin keken jarirai. Kin san a ƙasashen Turawan nan ana yawan tura abu, ana tura jarirai a cikin ɗan keken nan mai ƙafa huɗu.
A'a. Yo ai kai Haruna ga ta ma.
Eh, to yauwa kin ga
Ta yi ta yi kuyi cikin kayan jarirai.
To yauwa. To shi kenan, a'a, sai suka ga abu na ta motsi, abu na ta motsi kuma ba aka ga an rufe fuska.
La ilaha
Kin ga dai ai ƙila in kana tafiya da yaro kuma ba bacci yake ko wani abu ba, ai zaka buɗe mai fuska. To ai kuwa shine sai suka fara binta dai, suka fara binta. Can sai dai suka je suka same ta suka ce suna son su duba. Kuma wai kin san ta da ƙarfin hali? Wai sai ta ce ba wanda ya isa ya taɓa mata ɗa. Ba za a taɓa mata jariri. Aka yi ta gaddama, aka yi ta gaddama.
Wai wa haka zai taɓa mata ya?
Ai ko ɗaya daga cikinsu da yayi kukan kura ya yaye mayafin da ya rufe. To ai kuwa in gaya miki shi kenan sai aka ga ai ga mage.
Wai miyau.
To a ƙarshe dai kamar yadda jaridar Daily Mail ta ruwaito, jami'an tsaro suka yi gaba da magen nan, sai aka ce to bari a warware a ga menene a ciki.
Wai a warware.
Eh, to an mata ƙunzugu, an cuccusa kaya a ciki. Ga dai kan mage kana gani, amma kuma gashi duk an cuccushe ta. Ai eh, gashi nan, ga ta nan.
Tun daga a wannan hoton ma na gani ashe wai har da irin rigar sanyin nan da ake sirriƙa jarirai a ciki.
Irin rigar sanyin nan, yauwa. To ashe a cikin gaya miki, wato sai aka samu wani sinadari da ake amfani da shi domin haɗa kayan maye wurin kilogram 170.
Inna lillahi.
Ga kuma tabar wiwi da hodar iblis duk a ciki.
To. Mun shiga uku.
To ashe kin ga ita tafiya da magen ma dai na rashin gaskiya ne. To safararsa za ta yi kenan. Kin san
Ai ko dai ga su nan dai ƙulli ƙulli da an fito daga cikin jaririyar mage.
daga cikin ƙunzugun da aka yi. Kin san masu safarar ƙwayoyin nan suna amfani da dabaru kala kala da suke yi.
Gaskiya suna da dabaru kala-kala da suke amfani da su.
Wani sai kin sha mamaki, wasu ma haɗiyewa aka ce suna yi da sauransu.
Eh, haka aka ce waɗansu suna haɗiyewa saboda to amma ai da sun ji wannan injin mai kwai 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 da yayi kwai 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 haka za a komar da kai gefe.
Eh.
Waɗansu fa aka ce har tiyata ake a sanya musu a cikin cikinsu.
To ki diba fa saboda tsabagen neman kuɗi ta hanyar da bata dace ba.
Saboda tsabaragen masifa kawai je.
Wallahi dai, amma gaskiya suna yin kasada sosai ƙwarai da gaske.
To Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya kare gaba. To Haruna, saboda lokaci da ya hararo mu a nan muka da sa'aya, a madadin Haruna Ibrahim Kakangi, Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To amin amin Badariya.
A gaida Badriya Tijjani Kalarawi da Haruna Ibrahim Kakangi a filin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. To masu sauraro, idan kuka leka shafinmu na bbchausa.com mun wallafa muku labarai, akwai labaran wasanni, akwai bidiyon da muka wallafa da ke cewa matashin ɗan ƙwallo daga arewacin Najeriya da ke son takale da a Barcelona. Sai ku leƙa domin ganin wannan matashi ne. Akwai labarin da muka wallafa da ke cewa ɗan uwana ya ceci rayuwata amma ya rasa ransa daga baya kenan. Duka waɗannan labaran suna cikin wannan shafin. Kuma ƙarshen shirin mu kenan na yanzu wanda Salo Adamu Usman ya shirya, Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti. Ina shashi babba nake cewa mu haɗu da ku nan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi.